Gani nan tare da Honorable Khalid na faɗa, shahararren ɗan siyasa a jihar Gombe. Musamman ma za a ce tsakanin matasan 'yan siyasa masu tasowa. Khalid, ko ka taso ne? Ba mu labari kafin mu yi nisa, me ka lura da shi ne? Ka fara bani wani labarin cewa shin ka san cewa mutane suna cikin matsin tattalin arziki?
Ba kaɗan ba ma, gaskiya mutane suna cikin wani yanayi. Idan ma akwai abun da za a ce rashin tattalin arziki ma, kaman in akwai abin da ya fi shi, ya kamata a faɗi abin da ya fi shi. Don mutane suna cikin yanayi na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya jiyan nan akwai wani ciyawa da ke fitowa a gefen gidana idan damuna ta zo. Saboda yanayin rayuwa da kuma yanayin yanda ake ciki da irin iftila'i da Allah ya jarrabe mu da shi. Ko jiyan nan na fito sai nake tambaya ne kam an nome wannan wurin ne? Sai aka ce min ba nomewa aka yi ba, mutane da suke zuwa suna ɓallan tafasar domin su ci. Wannan abu ne wanda na gan shi da idona.
Labarin tafasar nan da ake cewa mutane na ci da gaske ne?
Man Nasiru, wannan labarin duk wanda ya gaya maka shi ko ba a gabansa aka yi ba ya sanar da kai gaskiya wallahi. Saboda yanayin da ake ciki da irin iftila'i da Allah ya jefa al'umma. Hatta noma, wannan noma na banan, daga cikin talakawa kashi 10 idan ka cire kashi 8 duk ba su yi noma ba. Saboda babu ma yanda za a yi su iya nomar saboda yunwa, wahala, fatara. Hatta wannan mai, waɗanda suke da ɗan abin hawa na mashin sukan ce sukan ɗan sa mai a can baya domin su sa su je su yi noma, su je su dawo. Yanzu wannan ma ya fi ƙarfin mutane.
Wato ma'ana ka tashi ka lura cewa ba tafasa zagayen gidanka ko unguwarku?
Kwata-kwata babu, ai ba ma a iya zagayen gidan ba, anguwar gabaki ɗaya. Wanda mafi yawanci cikin damana da yake akwai magudanar ruwa a wuraren. Muna ganin irin yadda tafasa take fitowa. Ita wannan ciyawar ma da take fitowa wanda ba ma tafasar ba ce. Yanzu idan aka ce ka neme ta, ka san haɗa ka da aiki. Mutane man Nasiru suna cikin wahala, suna cikin rashi. Babban abin da ma ni nake tsoro nake tunani, talakawa bana ba su yi noma ba.
Amma Khalid, kafin mu yi nisa, yanzu in ba don misali ka lura an babu wannan tafasar ba, shin za ka gane cewa mutane suna cikin wahala?
Mutane suna cikin wahala domin muna yawo.
Wato ma'ana kana da wata hanya da za ka iya fahimta banda dai wannan Allah ya sa ka lura?
Akwai hanyoyi da yawa saboda muna cuɗanya da mutane, muna mu'amala da mutane. Kamar ni da nake zaune a cikin garin Gombe, ba na ɗaukar lokaci ba tare da na yi tafiya ba. Bi ma'ana, muna ganin ababe da ke faruwa, ko daga nan ka tashi ka je Bajoga ko Nafaɗa ko Billiri ko Shango ko irin su Kaltungo da sauransu. Daga nan ka tashi ka je airport ma. Duk waɗannan wurare za ka ringa ganin yadda mutane wasu ke tafiya suna karo da junansu. Kamar yau da na fita, sanda na yi tambaya na ce ni kan babu abubuwan hawa ne? Duk ba komai ya kawo wannan ba, wahala, matsi na tattalin arziki da ake ciki. Yanzu mutum idan har kuna mu'amala da shi, idan zai neme ka, ba zai ce wane ka bani kuɗi ba. Sai dai ka ji ya ce maka wane ka yi abinci a gidanka, ‘ya'yana kwana 3 ba su ci abinci ba. Ko kuma ni kaina kwana na 2 ban ci abinci ba. Duk abin da na kalito ɗin ina ba wa yara ƙanana ne. Kuma wallahi tallahi man Nasiru ba ƙarya ba ne.
Khalid, Mutane suna karo da juna kamar ba sa gani ne kawai.
Da gaske ne. Mutane suna karo da juna. Bi ma'ana abin da yake nufi da haka, za ga wannan ya taso daga nan, wannan ya taso daga nan, ba wai rashin gani ba ne, tsabaragen wahala ce da yunwa da shiga matsi da aka yi da kuma rashin abubuwan yi da kuma yadda rayuwar ta yi tsada. Za ka ga mutane, wani zai ganka sai ka ɗauka ya ganka, amma wallahi ba ganin ka yake ba, sai ka ga kamar yana kallon ka, amma ba kai ɗin yake kallo ba. Mutane suna cikin halin ha'ula'i. Ni nan na ga wani tsoho, wallahi ina zuwa gona shekaran jiya. Yana tafiya da kafansa, yana riƙe da kaman ganye ne, ban dai san ganyen menene ba. Sannan mutumin nan yana tafiya, tsoho ne ba fa ƙaramin mutum ba, tsoho ne fito. Sanda na wuce na zagayo, sai na zo na tsaya a kusa da shi. Na ce, "Baba, me za ka yi da wannan?" Ya ce, "Yaro, zan je a tafasa ne a ci." Na ce, "Maganin gargajiya ne ko menene?" Sai ya ce mini, "Maganin yunwa ne." Na ce, "Yanzu baba, wannan idan ka tafasa shi me za ka yi?" Ya ce akwai hikimar da aka masa. Suna haɗawa da wannan dusan awara da alabu haka.
Wani tafasa ce ko wani abu daban?
Wani ciyawa ne na gani suna haɗawa da dusan awara.
Mai kuma majamfari da me ake cewa ne ma? Majamfari?
Eh, to na ga dai kamar abun yanda ka san ina irin gero ɗin nan da ya ɓaci, amma ba ya tabbatar da gero ne ko ba gero ba. Amma lalle lalle akwai ciyawa a hannun shi.
Sai nake cewa, baba, yanzu ka duba yadda kake tafiya, ga ciyawa a hannunka, ga riganka a yayyage, ina za ka je haka? Ya ce, yaro, na fita nema ne. Na ce, a ina za ka je kai nema? Wallahi tallahi mutumin na hawaye ya ta yi. Ya ce mini ‘ya'yansa guda takwas, matansa biyu. Ya ce da noma yake ciyar da su, da noma yake shayar da su. Amma banan kwata-kwata bai samu dama da halin yin noman ba saboda tsadar rayuwa. Bayi da kuɗin taki. Hatta na irin ma inda zai same shi sai dai ya sayi abinci ya kai gida a ci. Gaskiya ne abin da nake gujewa da abin da nake tsoro. Yanda ma banan nan ba a yi noma sosai ba. Don daga cikin kashi 10 manoma, kusan kashi 8 duk ba su yi noma ba. Duk wanda ka tambaya sai ka ji ya ce maka to ta ya zai yi noma? Ta ina zai fara? Babu yanda za a yi a ce zai iya noma gonansa shi ɗaya. Dole zai nemi masu taya shi, ya biya su barema, bayi da shi. Dole zai nemi taki idan yana buƙatar abincinsa ya kyau sosai. Babu yanda za a yi. Zai ji da cikinsa ne, ko zai ji da cikin iyalansa, ko zai ji da taki? Mutane sun shiga garari fiye da yadda ba a tsammani. Amma alhamdulillahi mu tana ba don komai ba saboda mun samu shugaba mai imani, mai tausayi, wanda a kwanakin baya da ake cikin wannan matsi ba ma da jimawa ba ne, ya cire kuɗi daga aljihunsa.
Idan ma na so ma in fara tambayar ka, me ma ra'ayinka kan kuɗin nan da gwamnatin tarayya ta ware wa kowace jiha naira biliyan 5-5 saboda rage raɗaɗin fatara da ake ciki?
To alhamdulillahi, yanzu kamar namu gwamna ɗin nan kwanakin baya raba abinci amma daga aljihunsa. Yanzu ma su ana raba abincin duk saboda jajircewarsa ne. Sannan wannan miliyan 5, wannan 5 biliyan ɗin nan da aka bayar, already ya riga da ya sa kwamiti wanda za su duba yadda za a kasafta ta. Kuma ina mai tabbatar wa al'umma, idan har kwamiti suka dawo da report yadda za a kasafta wannan kuɗi, idan ana buƙatar ƙari ko nawa ne zai yi, saboda ya yi da na aljihunsa ma kafin ma a yi na gwamnatin. Sannan kuma ya zo ya zauna ya duba mutane dattabai wanda ba za su kasance za su bar ƙarya ba ko kuma za su kama report ɗin da ba haka ba ne. Da yardar Allah, ba na tunani yadda shi mai girma gwamna ya ɗauko wannan yanayi da yadda ya ɗauko wannan tsarin kamar zai iya dakatarwa daga ba da abincin nan. Ko da bayan wannan 5 biliyan ɗin, ina da tabbaci da yardar Allah a shi nasa tsare-tsare na shi mai girma gwamna baya so a tsaya da rabon abincin nan da ake. Za a ci gaba dai. Kuma shi kullum maganarsa guda ce, banda APC ko PDP, kowa a Gombe nasa ne. In ma ba ɗan Gombe ba ne ya zo yana Gombe, shi ma a bashi. Saboda ita in yunwa da wahala da fatara babu ruwanta da APC ko PDP, babu ruwanta da fati ko rashin fati, a'a ka yi ni ko baka yi ni ba. Yanzu talaka ma baya ma wannan layin kwata-kwata, babu wannan layin.
Amma Khalid, ka san gwamnati ita kaɗai haka zai wuya a ce duk ma abin da za a raba a ce kowa ya samu. Yaya? Na san kana hulɗa da masu hannu da shuni. Shin suna ba da tallafin ko dai kowa sai ya ce tunda akwai matsala sai ya riƙe nasa kawai ya ta kansa?
To alhamdulillahi, gaskiya akwai waɗanda aka babba su, wanda aka ba su hakkin rabawa ɗin. Kuma shi mai girma gwamna a koda yaushe in zai abin shi gaskiya baya wasa, yana tsawatarwa, yana holo. Ba don komai ba saboda sanin halayen mutane da kuma yadda mutane suke. Idan aka koma layin ko masu hannu da shunin nan, mutum zai iya zuwa ma kasuwar gata nan. Wallahi akwai wani abokina da na sani, yau ɗin ne yake gaya min, ya ce wallahi kwana 6 bai cinikin naira 2,000 a shagonsa ba. Kwana 6, kuma yana da iyali. Ya ce amma bai cinikin naira 2,000 ba.
Kuma yana da kaya a shagon nasa.
Yana da kaya a shagon, wani lokaci sai dai ya ɗauko ya karyar domin ya ci abinci. To wannan shi ne cikin matsala da barazana amma da muke ciki still. Ga kasuwar, ga abun babu kuɗin sayan. Ga shi ka je ka zauna ka buɗe ɗin babu mai saya.
Khalid, kwanaki kan za a iya cewa ba an samu sauƙi da aka sake takardun naira. Ya lokacin da babu ma takardun naira na an sha wahala nan ma sosai.
Eh to gaskiya an sha wahala, amma na yanzu gaskiya ya fi.
To.
An sha wahala don wannan na yanzu ya ɗauko yanayi tun daga wannan lokaci da aka riƙe takardun naira ɗin nan. To maimakon abun ya ragu sai kuma ƙaruwa yake yi har zuwa yanzun nan. Saboda mutane da dama sun shiga cikin iftila'i na karyewan tattalin arziki. Akwai mutane da dama da suka sai abubuwan su 'yan kasuwa. Amma tun da aka cire wannan tallafi ɗin, Su kuma sun san babu yanda za su yi. Kai ba a ma saya balantana a ce su rangwaita ko kuma su karya abun nasu. Babu ma mai sayan. Balantana a ce a tun da ni na sayi motar da naira 10 zan sayar da ita naira 15,000. Babu ma mai sayan ta 10,000 yanzu. Sannan ko wahalar da ake sha a da litan mai muna sayan sa ba da yanzu ana sayan litan mai kusan naira 600 da wani abu. A gidan man da na gani jiya 615.
Haka yake ai.
615.
Akwai inda ake cewa kai da 20 ma.
Haka mutane suke saya. To matsalar yanzu shine idan har kai kana tunanin kana da hannu da shuni, wani zai nemi alfarma a gare ka don ka taimake shi ya samu abin da zai ci. To kai ɗin kanka sai dai fa ka ɗauko abin da kai kake da shi za ka ba shi.
Khalid, ba mu labari, kwanan nan ka yi tafiya zuwa Kano. Shin ya kai da motarka? Man nawa ka sha ka tafi?
To daga nan na cika, na yi full tank ɗin mota na, na sayi ta naira, na saya wajen 37,000. Still da na shiga Kano, na zo dawowa sanda na ƙara man naira 15,000. Sanda na ƙara naira 15,000 na mai.
Wato dai ka kashe fiye da naira dubu 50 kenan.
Na kashe ya fi 50,000 gaskiya abin da ni na kashe. Kuma a hanyar ba za ka ringa gani ana zirga-zirga ba. Sai ka rasa inda mutane suka shiga. Babu motocin saboda wannan tsadan man da kuma shi tsadar rayuwar. Yanzu idan kana tunanin cewa kai kana da ƙarfi za ka je ka yi aikin kuɗi, aikin kuɗin ma babu shi. Saboda wanda za ka yi wa aikin ma bai da kuɗin, ko kuma idan yana da shi ɗin zai ji shakkan fitarwa. Tunda kasuwa ba juyawa take yi ba. Ga abun sayarwan babu yanda za a siye shi.
Khalid, akwai wani mai sharhi da yake cewa in a lokaci guda masu matsakaicin samu, ba fa masu manya masu hannu da shuni nake magana ba, waɗanda suke samun kamar albashi mai ɗan kyau wanda yake iya ɗaukar su da kuma talakawa ce a lokaci guda suna kuka, to babbar matsala ta shiga ƙasa.
Ba kaɗan ba matsala kamar riga da mun shiga cikinta fiye da yanda ba a tunani. Idan kana tunani salarin za ka ɗauka, kai ma'aikaci ne. Abin da kake sayan sa a baya, ƙaddara ana biyan ka naira 30,000. Babu yanda za a yi 30 ta ciyar da mai ta ciyar da magidanci. Sannan a wannan 30 ɗin idan kana tunanin kai ana maka salari, a wannan 30 ɗin gabaki ɗaya idan ka cire ta, gaba ɗayanta in ka cire ta, ba za ta saya maka abincin da za ka kwana 10 kana ci ba.
Na'am.
Ba za ta yi ba.
Khalid, ta faɗa kai a tunaninka da yake kana hulɗa da kowa da kowa ma zan ce na san kana da talakawa a ƙauye, kana da masu kuɗi a birni, kana da abokai a duka arewacin Najeriya. Shawari guda ɗaya zuwa biyu inda za a samu ɗan sassauci kuma fita.
To alhamdulillahi, gaskiya shawara ta farko, shugabanni ku sake jin tsoron Allah, ta farko kenan. Shawara na biyu, a gwamnatance idan akwai wasu hanyoyi da tsari da za a bi domin a ga an daidaita tattalin arzikin nan. Muna kiran shugabanni da babban murya da su duba halin da talaka yake ciki, da su duba yanayi da shi mai arzikin kansa yake cikin ɗan kasuwa ne, da su duba yanayi na shi kansa mai ɗaukan albashi da sannan sai su duba yanayin da kuma ake ciki na cire tallafin man nan. Shin shugabanni sai su duba cewa wannan abin daidai ne mu bar shi a haka ko kuma mu dawo da shi. Wannan naira biliyan 5 da aka bayar domin wai a taimaki al'umma, ba na tunanin za ta isa duk inda ya kamata. Idan har ana so a fita daga cikin wannan ƙangi, gwamnati ta duba wata hanya wanda za ta kawo mutane rangwame, ta kawo mutane hanya wanda za ta yi rangwame. Yanzu ko da a ce kowace wata, kowane wata za ka ɗauki naira 20,000 ka bawa wani wanda bai da abin yi, ba wai bayi da abin yi kuma gaba ɗaya ba fa. Idan yana aikin hannu ne don ya samu kuɗi, to babu yanda za a yi wannan aikin. To idan ka ce kowane wata misali kaddara za ka bashi naira 20,000, wannan 20,000 ɗin ba za ta riƙe shi ba, ba za ta ciyar da shi ba. Sannan ƙarƙari yanzu waɗannan kuɗaɗe da aka bayar 5 billion, wasu states ɗin kamar duk an yi wa abun bai ɗaya. An ɗauko kuɗin gabaki ɗaya an ba, kamar yadda aka ba Kano, haka aka ba Gombe, aka ba Lagos, Port Harcourt da sauransu. To irin wannan ba su san ma yadda za su fara ba irin mutanen Lagos ko Port Harcourt. Yanzu mu kuma nan idan har gwamnonin suka ce za su raba kuɗaɗen, shin kuɗin za su raba kuma nawa nawa za su bayar? Shin kayan abincin za su raba kuma kayan abincin na nawa? Dole akwai matsala. Gwamnati muna kiranta da babban murya da ta duba zatin Allah, da ta duba girman Allah.
Da ta duba ƙangi da al'umma suke ciki, kuma ta sani cewa gwamnatin nan fa gwamnati ce ta mutane.
Wato ita gwamnatin tarayya ta Bola Tinubu kenan.
Su ne kawai yardar Allah sanadiyan wannan. Idan aka zo aka zauna aka fitar da taswira da za ta taimaki al'umma a gwamnatance. Idan kana ikirari a kana kiran malamai su taimaka, masu arziki su taimaka, su kansu masu arziki 'yan kasuwan ba sa samun kasuwar. Shin su fitar da abin da ke hannunsu su ringa raba wa mutane? Sannan kuma gwamnati ta ɗauki 55 biliyan ta bayar, wannan 55 biliyan ɗin da ta bayar a wani tsari za a gudanar da shi? Idan aka gudanar da shi kuma har zuwa yaushe ne za a ci gaba da gudanarwa? Sannan kuma nawa mutum zai samu? Idan ina da mata na ɗaya, ina da 'ya'yana uku, ka ɗauki naira 20,000 ka bani, 20,000 a yanda muke cikin matsin rayuwa da tsadar rayuwa, zan iya fita da ita in je wuri ɗaya in kashe ta don na sayi abinci, kuma abin ma ba zai min yanda nake buƙata ba. In ci in ƙoshi na kwana 2, to sauran kwanukan gaban ya za mu yi? Muna so a fitar da taswira da ya kamata a ce wannan babu wanda yake da wannan yancin, babu wanda zai iya bayan Allah sai gwamnati. Sauƙi muke nema a wajen Allah, gwamnati kuma ta zamto sanadi, don abun ya fi ƙarfin duk yanda ake tunani. Idan ana tunanin kowane state government za a ƙara mar allocation akan abin da ake bashi, duk wannan ba mafita ba ne. Abin da talaka yake buƙata ya samu sauƙin rayuwa domin ya gudanar da rayuwarsa. Amma muddin ba gwamnati ba ne ta zo ta yi wannan abun, to sai dai mu ci gaba da cewa kawai galu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu wanda ya isa ya ce zai iya in ba Allah ba ko da ita gwamnati.
Amma dai akalla dai a yankin ka dai in an zo rabo ana iya ƙoƙari.
Eh, alhamdulillah, gaskiya a state ɗina da yake ina yawo a state ɗina, gaskiya farko mai girma gwamna, shi da yake gwamna ne mai tausayi da imani, shi da ya fara hango wannan abun, kuɗi ya cire daga aljihunsa ba na gwamnati ba, ya sa kwamiti aka tsara yadda za a raba abincin, kuma suka rarraba abincin yadda ake buƙata. Da haka alhamdulillahi mu za mu ce ala kulli halin, amma ba zai kasance kuma duka a ce kowa zai samu yadda yake so ba, ba zai yi ba.
Wato saboda yawan jama'a.
Saboda yawan jama'a. Shi yasa ni da aka ce gwamnati za ba da 55 billion, a nawa tunani da kuma yadda ni na hango ya za a yi a raba ta, wannan duk ba shi ba ne. Sauƙin rayuwa muke buƙata, ba a ɗau abinci a ba mu ba gobe ba zai ba mu. Sauƙin rayuwa muke buƙata.
A ƙarshe Khalid, na faɗa idan ka ga saƙo a wayarka, saƙonni kamar guda 10, fassara mana guda 5 zuwa 6 a cikin me ake ce mana.
Eh to alhamdulillah, gaskiya idan na ga saƙonni a waya daga cikin 10, nakan ga cewa mutum 9 ko 8 mutane ne wanda ban da ma number su. Amma idan ka buɗe fa abu ɗaya ne, sai dai kawai ga account number, baka san waye mutum ba, baka yi da shi ba, baka ce kana ina ba. Ta yiwu shi ya san ka, kai ka san shi, ka gan shi by face, amma baka da number sa. Amma kawai abin da zai sai ya turo ma account number sa. Haka yanzu haka a wayoyi na ɗazun nan na yi deleting abubuwa da yawa na nambobi na account number. Idan mutum 10 za su kira ka a rana, mutum 8 zuwa 9 duk idan suka kira ka matsala za su karanta maka, wanda kake tare da su ka san su.
Yayin an kuma kwala sallama a gida kana fitowa?
Eh, idan aka kwala sallama a gida mafi yawanci nakan noƙe wani saboda yanda yanayin rayuwar yake. Don idan har ka zo ka samu bani da shi, ina ɗaukar shinkafa ko kwano 2, masara kwano 4, ina ɗauka ina bayarwa. To ya yanayin zai kasance ni ina wani ya kare. Amma dai muna daidai yanda za mu yi.
Khalid, ba za ka yi irin na kaga sunanka ma fa na sahabbai ne, ba za ka kwashe duka ka mika ka koma gida ka zuba sarautar Allah ido ba.
To ai Malam Nasiru, matsalar shi ne idan ka bani yau gobe wa zai bani?
Allah.
Eh, Allah ya ci gaba da bayarwa, amma abin da zaka duba yanda tsananin rayuwa yake ci, yanda kuma komai ya ƙara kuɗi. Ba zai yi a ce gwamnati za ta ci gaba da zuba ido a irin wannan yanayi ba. Ka bani yau ka ɗauki naira 5 billion ka ce a riba mana. Idan suka ƙare kuma ya zan yi? Da aka sauƙin rayuwa muke so. Amma ana cikin wani yanayi na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnati ta duba. Babu wanda zai iya gaskiya in banda Allah sai gwamnati. Da gwamnati ta duba wannan tsadar rayuwar ta taimake mu. Idan akwai hanyoyi da za a bi domin a sama mana sauƙi. Yanzu abun ya bar hannu a wani attajiri, talaka kusan yanzu abun jimlar ɗaya ce. Attajiri mai jari ba kasuwa, wa zai zo ya siya? Talaka babu aikin yi domin ya samu abin da zai ciyar da kansa. In ma ya samu ɗin, abun ba zai wadatar da shi ba.
Khalid, na faɗa mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin summa amin nasu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.